Ka dubi jin kai na Allah zuwa ga bayinsa. Kuma haka yake kulawa da bayin tsawon shekara da shekaru. Shi ya ba da ƙasan, shi zai tsiro da abincin, shi zai sa tsaba mazangarniyan abincin, sannan shi zai saukar da ruwan da zai yi bayi ma gonaki. Ito amma sai kaga wadda Allah ya mishi haka bai damu da Allah ba, ya je ya damu da wani azzalimi da ya hana shi walwala a rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To sai Allah ya ce,
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى.
Allah ya ce sanuqri'uka, sanuqri'uka fala tansa. Allah ce za mu karantas da kai alƙur'ani ta yadda ba za ka manta da alƙur'ani. Saboda yadda manzon Allah ke ɗoki da shauƙi na karanta alƙur'ani, mala'ika Jibril na biya mishi na cafewa. Allah ce kwantar da hankalinka, za mu karantas da kai ta yadda ba za ka manta da shi. Inna alaina jam'ahu.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Allah ya ce za mu karantar da kai, mu ne za mu haɗa maka shi, mu ajiye maka shi a cikin ƙirjinka, mu ne za mu yi maka bayaninsa dalla-dalla. Allah ya ce to kar ka yi gaugawa, sanuƙuri'uka falatinsa, za mu karantar da kai shi. Allah ya ce ba za ka manta da shi illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Domin yana daga cikin nau'i na shafe ayoyin Alƙur'ani shine a mantar da waɗannan ayoyi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, abin da muka shafe na aya ko muka mantar da ita, na'ati bi khairin minha, to za mu zo da mafi alkhairin ta, aw misliha, ko kuma kwatankwacinta. Jama'a mun fahimta? To idan an shafe aya, ko dai a ɗauke ta cancak ko a mantar da ita, ko kuma illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya gani. Normal mantawa akan manta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa sallan asubahi, ya biyo kan wata aya ya buga ta gagara zuwa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana sallama sai ya juya ya kalli mamu ya ce, Ubayyu ɗan Ka'abu bayi nan ne? Manya a tilawa kenan. Ya ce ina nan manzan Allah. Ya ce to ya baka ɗaga ni ba? Ya ce ai ni tsammani nake Allah ya shafe ta ne. To mai gida ma kaga bai ɗaga ta ba. Ya ce a'a, ai da ka tunasar da ni ita. To haka Alƙur'ani yake, duk yadda mutum ya gagara sai ya zo ya makale a alamtara. Haka ne, to Alƙur'ani kenan. Wannan kuma na daga cikin mu'ujiza na shi Alƙur'ani, na daga cikin mu'ujiza na shi Alƙur'ani. Allah ya samu dace.
Amin.
Illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Innahu ya'lamul jahara wa ma yakfa. Allah shine yake sane da abin da yake bayyane da kuma abin da ya ɓoye. Innahu ya'lamul jahara, ya san, yana sanin abin da yake fili da abin da yake ɓoye. Nan kuma an koma zuwa ga kiyaye Allah. Duk abin da muke yi Allah yana sani, na fili da na ɓoye. Ka zan mutumin kirki bai ɗaya, ka zan mutumin kirki bai ɗaya. Ka kiyaye Allah a sarari, ka kiyaye Allah a ɓoye. Ka kiyaye Allah a sarari, ka kiyaye Allah a ɓoye.
Allah yana sane da duk abin da ya bayyana da abin da ya ɓoye. Sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawa'un minkum man asarra alqawla, Allah ya ce daidai ne a tsakaninku, man asarra alqawla, wanda ya sirranta maganarsa, wa man jahara bihi, da wanda yayi a fili. Allah ce ni ɗaya ne abu. La ilaha illallah. Sawa'un minkum man asarra alqawla, daidai ne a cikinku, man asarra alqawla, wanda ya sirranta magana, wa man jahara bihi, da wanda ya a fili, wa man huwa mustakfin bil laili, da wadda sai da dare ya tsala aka ɗauke kafa kafin yayi furucin ko yayi aikin, wa man huwa saribun bin nahar, da wadda ya fita da rana a bakin titi yayi. Allah ce duka ne. Wa man huwa mustakfin bil laili wa saribun bin nahar. Abunda aka yi cikin dare da abunda aka yi da rana, Allah ce ɗaya. Allah yana sani. A suratu Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litaksha.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Na'am, wa in
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli, Allah ya ce inda zaka bayyanar da zancenka kai yadda kowa zai ji, fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. To ba wadda ka bayyanar ba, wadda ka yi a sirri da mafi ɓoyuwa ma ya sani. Ka san ai yanzu akwai abun da yake sirrinka ne, a ɗakinka ne, wataƙil ba wadda ya sani sai kai. To akwai kuma lokacin da abunkan ne a ɗakinka ne, kai ma za ka nema ka rasa ina yake. Allah ya ce to ni na san inda yake.
Allahu akbar.
Sirrinka kan ba kai ka san sirrinka ba, to akwai sirrinkan da kai ma yanzu ka ajiye baka san inda ka ajiye shi ba. Allah ya ce to na san abin da yake fili, na san abin da yake sirrance, na san abin da ya fi sirri ɓuya. To Allah yana sani. Wannan duka jan hankalin bayi ne zuwa ga duk abin da mutum zai yi, ya sani cewa Allah yana jinsa, Allah yana ganinsa. Wani yassiruka lil yusra. Allah ce kuma da mu sauƙaƙe maka zuwa ga sauƙi. Duk wata hanya da za ka cimma manufofinka, duk wata hanya da za ka isa zuwa ga isar da saƙon Allah, zuwa ga cin nasara, Allah ce za mu sauƙaƙe maka al'amuranka zuwa ga sauƙin da za ka ci nasara. Kuma haka Allah ya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka duk wanda ya ji tsoron Allah, shi ma Allah ke sauƙaƙe shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Idan mutum zai kiyaye dokokin Allah, ya zama mai tsoron Allah, Allah sai ya sa mai sauƙi cikin al'amuransa, sai ya sa mai sauƙi. To haka Allah ya sauƙaƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan hanyar, duk da jarrabawar da ke kan hanyar, amma ya isa zuwa ga nasara. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana a nan, sati mai zuwa sai mu zo mu dora. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.